Sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kai tsaye daga bakin Aisha Aliyu taku nike cewa assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin fasahar marubuta, inda nike karanta muku littafi na mai suna Juyayyen Lamari, wanda ni Aisha taku ce na rubuta kuma nike shirin karanta muku shi daki-daki. A don haka sai na ce ku gyara zama domin jin yadda za ta kasance ta cikin littafin Juyayyen Lamari. Idan ba ku manta ba, a lokacin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda kuka ji cewa a cikin gidan Azima kuwa halayen Alhaji kullum ƙara ta'azzara kawai suke yi. Babu abin da ta nema ta rasa, tun daga kan kayan abinci, sutura har zuwa kayan kwalam da makwalashi. Shi dai kuɗi ne kawai baya ƙaunar ya ganta da shi ko da naira ɗaya ce, zai ajiye mata komai har ma wani ya zo ya dangwala. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka kwana a kashi na biyu. Gashi ya hana ta sai da komai, domin a wasu shekarun baya har taɓa ce mata yayi idan ta kuskura ya kama ta tana sana'a ko da kuwa ɓoye ne, to fa ta yi a bakin aurenta. Aisha kuwa haka ta kwanta tana juyayin maganar da Malam Umar mahaifinsu ya tare da shi tun jiya bayan dawowarta daga gidan Anti Ramlat. Ce mata yayi shi fa yayi mata mijin aure, domin su ne da kansu suka zo neman izini a gurin shi. Asim ne wani ɗan anguwansa Aishan, iyayen shi suka nema mishi auren Aisha a gurin Malam Umar mahaifinta. Kuma shi Malam Umar mahaifinsa Aishan bai yi ƙasa a gwiwa ba gurin amince musu 100%. Kwarai Aisha ta tsorata da amincewar mahaifin nasu, amma sai dai kuma ba ta da ikon faɗar ra'ayinta, domin umarni ya bata ba shawara yake nema ba. Bayan gari ya waye ta tashi ta fice daga gefenta, inda ta nufa gefen Mama Amina domin ta je ta kama mata 'yan aikace-aikacen gida. Aisha ta gaishe ta, Mama Amina ta ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa, sannan ta ce babu wani gurin zama da zaki samu a nan, gara dai ki yi ki koma inda kika fito kafin lokacin auren naki yayi karato. Ayi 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 gaba, a daina a tafi a bar min gidana, a daina min kutse cikin lamurana. Ta kuma karawa da cewa munafuka. Nan ta yo kan Aisha kamar za ta bangaje ta. Aisha ta yi maza ta matsa gefe guda. Abun mamakin Mama Amina kullum baya karewa, saboda ita a ko da yaushe matsalar ta ita dai ba ta so ta ga ɗaya daga cikinsu Azima, Anti Ramlat ko kuma ƙaramar ƙanwarsu Aisha a cikin gidan mahaifinsu. Ta fi so kullum daga ita sai yaranta ko da yaushe. Bayan Aisha ta kammala aikin ne ta koma ɗaki, nan ta lalubo wayarta, a take ta ci karo da miss calls ɗin Anti Azima. An ci sa'a Aisha tana da kati a wayarta. A take ta bi kiran. Bayan sun gama gaisawa, Aisha ta kwashi komai ta gaya wa Anti Azima na umarnin auren nata da mahaifinsu ya bata. Na dukansu suka hau jimami, duba da yadda kawai Aishan mahaifin nasu ya bata izini. Babban abin kuma da yake ƙara damansu, duba da kowaccensu yadda take fama da kalar tata jarabawar na gidan aure. Yanzu kuma ga wani tsoro da mahaifin nasu Malam Umar yake nema ya dasa masa a cikin zuciyoyinsu. A kullum fatansu shine Allah ya kawo sauyi idan lokacin 'yar ƙaramar ƙanwar tasa Aisha yayi na aure. A ƙarshe dai yankin shawarar taruwa gidan Anta Azima suka yi domin su tattauna sosai akan maganar auren Aisha da ya taso musu lokaci ɗaya. Aisha hankalinta a tashe yake, domin a can Kano akwai wani saurayinta da take tare da shi. Gashi kuma yanzu Malam Umar mahaifin nasu ya kutso da wata magana da bata san da ita ba. Gidan Hajiya Mariya.
Wata babbar dattijuwa ce wacce take da yara manya da ta aurar har ma da jikoki. Ita ce mahaifiyar Asim, wato wanda aka zo aka nema wa Aisha auren shi a gidansu. Asim ɗan anguwansu Aisha ne, layinsu ɗaya. Dama an jima Aisha tana burge shi, duk da bayan tasowarta takan daɗe ba mata Kaduna, tana can gidan Baba Habiba da ke Kano, saboda dai 'yar matsalolin da ake yawan samu daga Mama Amina, inda ba ta san tana ganin giftawan yaran marigayiya kishiyarta Suwaiba, wacce ta daɗe da rasuwa. Bayan wasu ɗan lokaci nan Asim ɗin ya yanke shawarar sanar da mahaifiyar shi Mama Mariya, sannan ya gaya musu ra'ayin shi akan Aisha da kuma santa da ƙaunarta da yake yi da aure. Da jin ra'ayin Asim akan Aisha, ƙwarai dukkansu sun yi murna tare da yin fatan alkhairi, sannan sun ƙara da nuna masa uloluwar jin daɗinsa akan maganar auren nashi shi da Aisha. Hakan ne ma yasa tun kafin shi da kanshi ya yi wa Aisha magana, su suka yanke shawara za su fara tambaya masa a gidansu Aisha, domin san ko kaɗan ba da wasa suka zo ba, maganar auren Aisha suka zo. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Mama Amina da Mariya mahaifiyar Asim, kuma alaƙar alaƙa ce mai kyau domin suna gaisawa da kuma mutuntaka dai irin wacce makwabta suke yi. An koci sa'a Mama Amina ta san tana son haɗin auren ita ma, domin ita dama babbar matsalar ta shine ta ga babu kowa a cikin gidan, ta fi so ko da yaushe daga ita sai yaranta. Washe gari bayan Aisha ta yi wanka, yau kai tsaye gidan Anta Azima dukkansu su uku za su haɗu domin su tattauna akan lamarin auren da ya taso musu. Aisha ta yi shigar farar abaya mai duwatsu masu sheƙi, ta yi kyau ƙwarai, gashi ta naɗa ɗan siririn mayafin abaya a saman kanta. Tsayinta ya fito sosai, ga kuma 'yar siriruwar fuskarta ta fito ta yi kyau. Aisha tana tsaye jikin wani tsohon madubi da ke liƙe a bango tun na mahaifiyarsu, tana ƙare makanta kallo cikin fara'a. Kwatsam ta jiyo muryoyin Anisa da Halima tun daga can tsakar gida suna cewa, "Ina surukarmu, ina surukar tamu take Aisha?" Cikin raha da nuna jin daɗinsu a fili. Nan kanta ya mata wani irin nauyi, duk da an ɗauki dogon lokaci ba su haɗu da juna ba. Sarai ta gane wannan muryoyin mutane biyu ne zaurawa 'yan anguwansu, wato yayyin Asim kenan, Halima da Anisa, wanda ake ƙoƙarin haɗa auren shi da ita. Su ne suka zo suna tsokanarta tare da kiranta da sunan surukarsu cikin raha. Bayan sun tsaya sun gaisa da Mama Amina a tsakar gida, kansu tsaye suka nufo can bayan gida a wani ɗaki da Aisha take. Anisa da Halima dukkan yayyen Asim ne, uwa ɗaya uba ma haka, sai dai dukkaninsu babu wacce bata taɓa aure ba. Ƙaddara ce irin ta mutuwar aure kawai ta same su, wacce har ta sanya suka dawo gidan iyayen nasu da zama bayan sun yi aure. Tun kafin auren su Anta Azima suka san juna sosai tsakanin gidansu Aisha da kuma gidansu Anisa da Halima, saboda kuma ƙarin kulluwar alaƙar da suke so a yi yasa suka ji daɗin maganar auren ƙaninsu Asim da Aisha. A ta ɓangaren Aisha kuwa ta san Asim ɗin, domin duk lokacin da za ta zauna a Kaduna, gidansu Asim yana ɗaya daga cikin gidajen da take zuwa don ɗebe kewa, inda suke yin hirarrakinsu ta rayuwa iri daban-daban ita da Anisa da kuma Halima. Duk da cewa sun girme ta, amma hakan ba shi da wani tasiri. Bayan shigowarsu ɗakin, Aishan ta ɗan dukar da kai ƙasa, musamman ma da ta jiyo sunan surika da suke kiranta da shi. Nan gabanta ya shiga faɗuwa, amma sai ta dake tare da yi musu wata 'yar fara'a. Halima ce ta matsu har inda Aishan take, sannan ta ce, "Muna farin cikin Wannan auren da za a kulla tsakaninki da kanin Asim, kuma muna muku fatan alkhairi. Duk da dai na ga alamar mun yi miki kutse cikin lamuranki, mu da mahaifiyarmu gaba ɗaya natsuwarki da hankalinki duk su ne suka fi ƙara janyo mu da sha'awar ɗan uwanmu ya aure ki. Aisha shiru kawai ta yi, sai dai kawai ta yi ƙoƙarin nuna musu ita ma ta ji daɗin abin da suke gaya mata, wanda a ƙarƙashin zuciyarta akwai tunanin wani can daban, ga kuma tsoron yadda za ta fuskanci lamarin. Haka yayan Asim ɗin suka dinga yi mata hirarraki masu daɗi duk don ta ji hankalinta ya kwanta sosai da maganar da suka zo gidansa da ita. Jim kaɗan bayan tafiyarsu, Aisha ta nufa can gidan Anta Azima inda za su tattauna yau. Isar ta ke da wuya sai ga Anti Ramlat ita ma ta ƙarasu. Nan Aisha ta ba su labarin zuwan Anisa da Halima da kuma duk yadda suka yi. Ita kuwa Anti Ramlat a yadda ta ji irin soyayyar da suke yi wa Aisha ta sallama komai, domin ita a tunaninta irin wannan damar take ta nema a gidan aurenta ta gagara samu kimanin shekaru 10 kenan har izuwa wannan lokacin da take ciki. Ta gagara samun soyayyar dangin mijin nata, kusan ko da yaushe habaici da maganganu marasa daɗi ne a tsakaninsu, kullum fassara ta suke tamkar da wata masifa da ta nufato su. Da misalin ƙarfe 4 na yamma Anti Ramla ta fara shirin komawa can gidanta. Motar Alhaji Jamil suka jiyo, mijin Anta Azima ya dawo gida. Azima ta kallace su ta ce cikin mamaki, "Wai Alhaji ne ya dawo?" Cikin mamaki ganin ba kasafai ya fiye dawowa gida da wuri ba. Buɗan bakin Aisha ke da wuya sai kawai ta ce, "Allah sarki, yau dai zan ga Alhaji, ya ɗauke ni tsawon lokaci ba mu haɗu ba." Nan da nan ya ƙaraso zuwa falon da suke tare da yin sallama, ya cusa kai zuwa falon kanshi tsaye. Cikin fara'a Aisha ta ce, "Sanda zuwa, ina wuni?" Ko kallon gefen da suke bai yi ba, ya amsa da rai a ɓace, "Lafiya." Fuskar shi babu annuri ko kaɗan. Cikin hanzari ya nufa wata ƙofa da za ta kai shi can falon shi. Ita kuwa Anti Ramlat ko samun daman yi mishi magana ma ba ta yi ba, duba da ko kallon inda suke bai yi ba. Sannan cikin hanzari ya wuce. Wannan ba shine na farko ba da suka saba ganin irin wannan tarbar daga gurin Alhaji Jamil ɗin. Dan dama shi mutum ne mai izza da kuma iya wulaƙanta mutane. Dukkansu haka suka yi shuru na ɗan lokaci. Bayan nan ne Anta Azima ta tashi ta bi Alhajin can gefen nashi, jikinta a sanyaye. Tun daga inda suke fala Anta Azima, Ramlat da Aisha suke jiyo hargowar Alhaji Jamil yana ta faman faɗa. Ita kuwa Azima ko jiyo sautin muryarta ba ka yi. Faɗa yake yi akan inda ya ajiye wani takalmin shi Crocs, wai an sauya ma takalmin guri, ba a gurin da ya fara ajiyewa ba ya dawo ya gani. Wannan shine dalilin faɗan nashi. "Ba ki da amfani wallahi ko kaɗan a cikin gidan nan, ni da gidana amma ban isa na yi abin da raina yake so ba, bani da ikon ajiye abu sai an sauya mishi position saboda iskanci." Haka ya yi ta faman mita yana ɗaga murya. Idanuwan Anta Azima haka suka ciko da ƙwalla, duk da ta san ƙanan nata sun san halayen Alhajin sarai, amma ba ta jin daɗin irin yadda yake ta faman yi mata cin mutunci a gabansu. To masu sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu jalin za mu wannan shiri na wannan lokaci. Duba da yanayin lokaci ta cikin shirin fasahar marubuta kuma a cikin littafin Juyayyen Lamari. Sai na ce ku biyo mu a lokaci na gaba domin tashi daga inda muka kwana. A madadina ni da na rubuta kuma na karanta muku shi daki-daki, Aisha Aliyu taku nake cewa mu huta lafiya. Sai dai kada ku manta za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani, wato social media, YouTube @AishaTakuHausaNovels, sai kuma TikTok Aisha Taku Writer, sannan Facebook Aisha Aliyu Taku, ko kuma ku tuntuɓe ni ta lambar waya kamar haka 09061145657. Na gode.